بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, barkanmu da saduwa a wannan guri mai albarka inda muka taru saboda wannan munasaba ta Ramadan, wanda yau ne muka fara azumin wannan wata mai albarka, tare da fatan Allah Ta'ala ya karɓa mana, Allah Ta'ala ya ba mu ikon yin amfani da damar da ya ba mu ta wannan wata mai albarka. Allah ya kawo mana shi mu ɗin muna cikin ƙoshin lafiya. Allah, muna gode maka, muna roƙonka ka ba mu ikon mu amfani da lafiyar mu wajen bauta maka. Allah kuma ka karɓi ibadun namu. Za mu ci gaba da zama a wannan guri daidai wannan lokaci domin karanta Alƙur'ani da fassarawa gwargwadon iko da yin bayani na hukunce-hukuncen da suke ƙarƙashin ayoyin da za mu karanta. Allah Ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Manhajin da za mu bi wajen karantar da Ƙur'ani a wannan wuri shine manhaji na wa'azantar da al'umma. Ko shakka babu, salon da za a yi amfani da shi wajen koyar da masu koyan tafsiri daban da kuma salon da za a bi wajen wa'azantar da masu saurare wanda za su fa'idanta a ƙarƙashin ayoyin da za mu karanta. Mai laifi da kansa ya nadama, ya ji ya yanke shawarar zai daina laifinsa. Mai ƙoƙarin ibada ya ji cewa eh, tabbas akwai buƙatar ya ƙara maleji wajen ƙoƙarin ibadarsa, wanda yake kuma shi ba laifi yake aikatawa ba, amma dai a ɓangaren ibada yana da ragwantaka, to ya ji cewa ya kamata ya ƙara himma. Wannan shine dalilin karantar da al'umma ɗin, yin wa'azin, yin ainihin tafsirin. Wannan shine dalili. Wanda yake da yalwar ilimi da yake da buƙatar ya ji waɗansu ƙara'ih lugawiyya wanda suka shafi na hau, balaga da sarfu da waɗansu abubuwa da suka kama da wannan, to ya kamata a ce ya je gurin manyan malamai, a nan ne zai samu waɗannan abubuwan. Domin mu ɗin in mun shagalta da tattauna waɗannan matsalolin, to sai ya zamanto mun cutar da waɗanda su kuma ba ruwansu da wannan. Don haka abin da za mu kuma yi da kai a kai shine bayanin a ma'anar ayoyin, yaya magabata suka fassara su, kuma wane darasussuka za mu tsinta a ƙarƙashin ayoyin. Allah Ta'ala ya ganar da mu, ya ba mu ikon karanta karatun daidai da kuma aiki da shi. Kamar yadda muka tattauna da malam da ya yi tafsirin nan da ya gabata, man Zakariya kenan, ya ce mun karatu zai tashi a Suratul Taha aya ta 16. To da na ɗan bibiyi gurin sai na ga akwai buƙatar mu dawo farkon kissa ɗin, ya zama karatun zai tashi daga aya ta 9. Wannan shine abin da zai iya tayar da ainihin labarin mu iya fahimtar ina aka dosa, domin aya ta 16 ɗin kamar an kwana ne a tsakiyar dawa. Don haka malam, karanta mana aya ta 16 mu fara ta kanta, aya ta 9 mu fara ta kanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس
Akbar. Ubangiji ta'ala ya ce da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, wa hal ataka hadisu Musa? Shin ya Rasulallah, labarin Annabi Musa ya zo maka? Annabi Musa annabi ne daga cikin ulul azami minar rusul, kuma duka annabawan da Allah ta'ala ya yi labarinsa a cikin Alkur'ani, babu wani annabi da Allah ta'ala ya faɗaɗa bayani akan labarinsa irin Annabi Musa. Domin banda nan inda yanzu za mu ɗauki tushen isar, to Allah ta'ala ya faɗaɗa bayanin Annabi Musa a cikin Suratul Araf. Hakanan Allah ta'ala ya faɗaɗa bayaninsa a cikin Suratul Qasas, sannan kuma Suratul Yunus. Cikin Suratul Araf wajen ayoyi 70 aka jera kusan haka labarinsa ko yake. Suratul Qasas su ma wajen ayoyi 30 da wani abu. Suratul Yunus wajen ayoyi 8 ko kusa da haka. Bayan nan Suratul Taha, bayan kuma inda za a tafi aya ɗaya biyu a yi maganar Musa a wuce. Sunan Annabi Musa, Ubangiji ta'ala ya maimaita shi a cikin Alkur'ani wajen sau 130 da wani abu. Sunansa, sunansa, sunansa. Don haka labari ne wanda yake a jere, amma Ubangiji ta'ala bai jera shi a guri ɗaya ya bar shi a guri guda ba. Sai a yi wani a nan, sai a ambaci wani abun a can, hakan nan dai, hakan nan dai Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin. Idan aka zauna aka tattara abin ne zai fito maka da abin da ake so a ce da kai. Allah ta'ala ya ce izra'a naran. Kaga yanzu nan gurin ci gaban labari ne da aka yi a Suratul Qasas da Suratul Araf. Mun sani a can a Suratul Qasas Allah ta'ala ya ba mu labari irin yanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya girma a hannun mai ƙinsa. Kun gani? Menene ma'ana ya girma a hannun mai ƙinsa? Saboda tsabar kada a sami Annabi Musa ko irin Annabi Musa, Fir'auna ya sa aka dinga yanka 'ya'yan mutane. Sai Allah ta'ala ya yi niyyar to bari ya ɓatar masa da lissafi. Menene ma'ana ya ɓatar masa da lissafi? Abinda bai ya so ya zamanto ya afku kuma a kusa da shi kuma da gudunmuwarsa. Don haka Ubangiji ta'ala ya bai wa mahaifiyarsa umarni yayin da ta haife shi cewa abinda za ki saka shi a cikin akwatu, ki kai shi ki jefa a cikin ruwa. Kuma idan kin jefa a cikin ruwa, karki ji tsoron komai, kake bakin ciki. Mun yi alƙawari za mu dawo miki da ɗanki. Bayan haka ma za mu sanya shi daga cikin manzanni. Hakan aka yi. Bayan wannan baiwa Allah ta jefa ɗan nan a cikin ruwa, Allah ta'ala yi cikin hikimarsa kamar yadda Qur'ani ɗin ya ba mu labari, wanda suka tsince shi, sai Allah ta'ala ya jefa ƙaunarsa a zuciyarsu na yanzu wannan ɗan suna son shi, duk da muna yanka 'ya'ya, amma shi dai wannan muna sa ran a sa an yanfa ana a wannan take zahu walada. Muna sa ran wannan ɗan dai duk sauran waɗanda muka yanka ba komai, nan gaba za mu ci gaba da yankawa, amma dai wannan muna sa ran zai amfane mu ko mu riƙe shi dama. Haka aka Allah ya ɓata musu da lissafi. Ashe wanda suke gudun shi ne. Da haka da kansa ya nemi ina za a samu wata mata da za ta shayar mana da yaron nan mu biya ta. Suna cikin neman wacce za ta shayar da shi. Allah ta'ala sai ya aiko ‘yar uwarsa, domin za a iya cewa aike ne na Allah. A lokacin da mahaifiyarsa ta jefa shi a ruwa ɗin nan, sai ta ce da ‘yar uwarsa, ɗan zagaya cikin garin nan ki rinka jiye mana labari ko an tsinci ɗan nan, in an tsince shi kuma kowa ya tsince shi, kuma in kin samu wanda ya tsince shi ko a wani hali yake, je ki zagaya gari ki nemo mana labari.
Kun gani wannan maganar? Da haka sai ta tawo gari neman labari. A lokacin da ta zo neman labari, sai gashi kuma ta tarar da ga ɗan an tsinto shi, kuma ana shawarar ina za a samu wacce za ta shayar da shi. Da haka sai ta raɓo, sai ta ba su shawara, kamar yadda za mu ji a cikin ayoyin gaba. Ta ba su shawara. Kun ga, shin bana ba ku labarin ahali baitin, wani gida da na san wata mata ta haifi ɗa ba, tana da nonon da yaro zai sha, a kai shi ko ya karɓi nononta. Kun gani? Da haka sai ta ba shi shawara, sai ta ba su shawara, sai ta kawo su gidan wannan mata uwarsa. Da ana ta nuna mar masu shayarwa, duk wacce aka gwada sai ya ƙi karɓar nononta. Ana kai wa wannan mahaifiya tasa sai ya karɓa. Allah ce ta faso ta nuna. Kun gane? In kadat la tubdi, ta so ta nuna ɗanta ne saboda ɗoki, saboda zugon gwando. Allah ce laula an rabatna ala qalbiha, ɗaure zuciyar muka hana ta ta nuna, domin in ta nuna akwai wani abu da zai biyo baya. An gane? Duka wannan abu aka yi aka kare. Daga ƙarshe ya karɓi nononta, an yanka mata albashi, za a rinka biyan ta tana shayar da ɗanta. Kaji hikimar Ubangiji. Allah shi ya ɓadda lissafin wannan abin da yake gudu ne, kuma da kansa yake biyan kuɗi ana shayar da shi. Da ƙarshe an haife shi, ya girma a gidan makiyinsa. An gani? Bayan an haife shi, abin da ya faru ya faru, ya baro wannan gari. An gani? A lokacin da Fir'auna ya gama gane wannan yaro fa da nake gudu, to yanzu shine wannan. Don haka ya zama ɗan adawa, da kansa ya ba da umarni idan an gan shi a kashe shi. Ya fito daga garin. Yanzu ina maka samari ɗin farkon kissa kenan kafin mu ɗora a nan gurin. Ya baro garin, ya taho yana laliban mafaka da matsera, domin a can gurin an ce in an gashi kawai a kashi. A ƙoƙarinsa na neman mafaka ya zo Madiyana, bai san kowa ba, kowa bai san shi ba. Mafaka da matsira yake nema. Ya zo ya tarar da waɗansu 'yan mata, mutanen gari suna ɗiban ruwa a wata rijiya, sun ɗiba ya ishe sun rufe, waɗannan yara ba su ɗiba ba. Ga babansu tsoho ba zai iya zuwa yi wani abu ba, ga su kuma ba ƙarfi gare su ba. Wannan baƙo a matsayinsa na mai neman mafaka ya ɗeban musu ruwa, ya koma inuwa dai yana sauraron ikon Allah. An gani? Yana sauraron ikon Allah. Wannan wani gari ne, suwaye a ciki, me zan iya samu na maraba ko masauki ko mafaka, bai sani ba. Ya zauna yana tunani, yana rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqirun. Ya Allah, ni mabukaci ne fa dangane da abin da zaka saukan mun na alkhairi, na samun mafaka da matsira. Daga ƙarshe wannan yara suka je suka bai babansu labarin irin karamcin da wannan mutum ya musu. Ya ce ku je ku kira mu shi. Bayan sun ba shi shawara akan wannan mutum mutum ne managarci, babanmu da za ka ɗauke shi ya zaman toyi mai maka aiki, domin amincin da muka gani a gurinsa da karamci. Ya ce ku kirawo shi. Sun je sun kira wannan bawan Allah, ya zo gurin uban waɗannan yara. Waɗansu malamai suka ce abdun min ibadis salihin, wani bawa ne daga cikin bayi salihai. Waɗansu malaman tafsirin ƙarara sun rubuta sun ce Annabi Shu'aibu ne. An gane? Hakan nan dai malamai suka yi saɓani. To ƙarshen magana, yayin da ya zo ya yanka masa waɗansu shekaru da zai makiyo akan zai aura masa ɗaya daga cikin yara, ya haƙura ya yi wannan shekaru. Abinda malaman tafsiri suka faɗa, Bayan shekarun kiwo na biyan sadakin wannan yarinyar, ya ƙara waɗansu shekarun da suka haura waɗannan ma, domin ya zauna a Madiyana shekaru 28. A gani? A yayin da ya gama zamansa na wannan gari, ya fito da matar da aka aura masa, ya koma Misra. A hanyarsa ta tafiya Misra, da shi da matar da aka aura masa, kun gani? A nan ne ya ga wuta, wanda nan ne karatun zai tashi. Yana tafiya a cikin duhun dare, kamar yadda Imam Ibn Kasir anan ya faɗa, ya ce ga duhu, ga hazo, kun gane? Ga yanayi na firgici a kuma cikin daji. Izra naran, a yayin nan kawai sai ga wuta. Faƙalar li ahalihi, sai ce da ahalinsa, ma'ana sai ce da matan nan tasa, ita ce ahalihi a nan gurin, kun gani? Ya ce in ku su ku zauna a nan gurin, inni anastu naran, na hango wata wuta, la'alli atikum minha bi qabasin, me yiwa idan na je wajen in zo muku da wani ɗosa ne na wuta ɗin, wanda za mu zo mu kunna ta mi amfani da ita, Allah aƙalla ma ta haska mana mu gane a wani waje muke. Kun gane? Aw ajida ala nar hudan, ko in samu wata shiriya a wajen ita waccan wutar. In na je na ga wutar, to zan iya gane yanzu a daidai guri kaza muke, kuma guri kaza ya kamata muke. An gane? Kun ga yadda labari ya taso, ga kuma inda muke yanzu, kuma za mu ci gaba. Sai ce falamma ataha, yayin da ya je wajen wannan wuta ɗin, kun gani? Nudiya, sai aka yi kiransa, aka ce masa mai? Aka ce ya Musa. Wana duk labarin da ake na Annabi Musa, tun daga can farkon maganar kaidin da aka yi a maganar haihuwarsa har ya girma, har irin barazanar da ya gamu da ita, zuwa nan gurin ne ya zama annabi. An gani? A wancan lokacin yana dai bawa daga cikin bayan Allah salihai managarta da suke da kyakkyawar sira, kuma duk jarrabawar da Allah ta'ala ya jarraba shi, ya tsallake wannan jarrabawa ya ci. Yanzu kuma ya zo inda Allah ta'ala ya yi niyyar ya mai da shi annabi. Don haka aka kira shi aka ce ya Musa. Da aka ce masa ya Musa, sai ya ji an ce inni ana rabbuka, ni mai magana da kai ni ne ubangijinka. An gane? Fakhla'na alayka, yanzu ka cire takalmanka. Malaman tafsiri suka ce takalmin nasa ya zamanto an yi shi ne da wata fata hakan nan ta jaki da ba yanka ba, da haka shi takalmin ba mai kyau bane, aka ce cire shi a nan wajen. An gane? Innaka bil wadi al muqaddas duwa, kai kana wani kwari wanda yake mai tsarki wanda ake kira Tuwa, sunan kwarin kenan. Yanzu ya ji magana, an kira shi kuma an masa magana, har ma an ba shi umarni ne mai ya cire takalmansa. Kuma wanda yake man magana ya ce ni ne Allah. An gane? Allah ya ce wa anakhtartuka, o anan ka tsaya kuma na'am.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Na'am.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Na'am.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Na'am.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce masa wa anakhtartuka, ni na zaɓe ka. Allahu akbar.
Na zaɓe ka da me? Ma'ana a cikin al'umma, a cikin mutane, kai yanzu na zaɓe ka, na azurta ka da annabta. Shine ma'anar zaɓi ɗin. Fastami' lima yuha, don haka ka saurari abin da zan yi wahayi zuwa gare ka. In aka ce fastami', aka yi amfani da irin wannan sigar, domin nan ya cewa isma', amma in aka yi ala hadhihi muwazana aka ce fastami', ana nufin ka saurara kalban wa qalaban, saurare irin wanda za a ganka kunnanka ne yake sauraron, amma jikinka ma kaman saurare yake, saboda jikin ma ya nutsu, ya fuskanci abin da ake so ya fuskanta. Don haka ka saurari abin da zan ce da kai, fastami' lima yuha. Kamar yadda shi Alfazari yake cewa idza qila fasma'a bil fuadika qawluhu, idan ma'aikin Allah sallallahu alaihi yana magana, to ka saurari wannan magana ba da kunna kadai ba, bil fuadika, da zuciyarka zaka saurari maganar. To shi ma yanzu ana buƙatar sa da ya saurari maganar da gangan jikinsa da zuciyarsa da kunnensa gaba ki ɗaya. An gane? Da aka ce ya saurari abin da za a yi masa wahayi, sai Allah ya ce innani ana Allah, hakika ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu abun bauta bisa cancantar bautar sai ni kadai, fa'buduni, Musa ka bauta mu, waqimus salata li zikiri, ka tsayar da sallah dan tunawa da ni ko dan ambatona. Jama'a, in kun lura yanzu shi ma Annabi Musa abin da aka fara tabbatarwa a kunnensa shine kalimatu tauhid, la ilaha illa ana, abin da aka fara cewa da shi kenan gaba ɗaya. An gane? Bayan an gaya maka kalmar tauhidi, kuma menene umarni na biyu da aka wasu? Sai aka ce wa abudu ne, ka bauta ma. Wannan yake nuna maka abun bauta ga baki ɗaya kwata shine Allah. Wanda duk ya zo ya kawo maka wani abun bauta, ai shi ma in an bauta ma ana samun kusanci da Allah, ai shi ma in an bauta ma za a iya samun aljanna. Yanzu yana so ya ɗora ka a keken bera ne. Abun bauta kaɗai shine Allah. Kuma duk abin da ake a duniyan nan na da'awa, na wa'azi, na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya abin da ake so a tabbatar maka kenan. An gane? A dunkule abin da ake so a koya maka, abun bauta kaɗai Allah ne. Yanda Allah yake shi kaɗai ne abun bauta, sai ya zama shi kaɗai ne yake iya biyan buƙatar kowa, sai ya zama shi kaɗai ake iya kaiwa kuka, sai ya zama shi kaɗai ake iya neman taimako a gurinsa. Kun gane? Da ka iya gane wannan, da ka gane ma'anar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kadai kai ne kadai muke bautawa, kuma a gurinka kadai muke neman taimako ya Allah. An gane? Ya haka Allah ta'ala ce mun zaɓe ka, ga abin da muka yi muka wahayi, ni kaɗai ne Allah, ni kaɗai za ka bautawa. Umarni na uku, wa aqimus salata, ka tsayar da sallah. Har Annabi Musa Allah ta'ala ya ba shi umarnin ya tsayar da sallah. Domin me zai tsayar da sallah? Domin ita sallah ce take tunatar da bawan Allah girman Allahnsa. An gane? Ai babu ta inda zaka san girman Allah idan baka san girman sallah ba, idan baka ɗauki sallah a bakin komai ba, to babu ko shakka baka da wani hazzi a cikin sanin girman Allah. An gane? Sai ce inna sa'ata atiyatun akadu ukfiha litujza kullu nafsin, litujza kullu nafsin bima tas'a. Haƙiƙa alƙiyama mai zuwa ce. An gani? Akadu ukfiha, na kusa in ɓoye ta.
In ka ce akadu ukhfiha, waɗansu malaman suka ce akadu uzhiruha. In ka ce akadu, ka fassara akadun yadda take, na kusanta, to sai ka ce uzhiruha, na kusa in bayyana ta amma ban bayyana ba, na ɓoye. Kun gane maganar su? Ko kuwa akadu ukhfiha, na kusa in ɓoye ta linnas, ga mutane, domin ko ma'anan ɓoye ta ban sanar da kowa yaushe za a yi ta ba. Kun gane? Manzo Allah sallallahu da kansa an ce masa mata sa'a, ta yaushe? Ya ba da labari? Bai ba da labari. Yaushe ne alƙiyama? Ta yi mal mas'ul anha bi alam min as-sa'il. Sannan kuma Ubangiji ta'ala da ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ce ne waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasai gabaki ɗayansu kwata ba wanda ya san gaibu sai Allah. To sanin yaushe za a tashi alƙiyama yana daga cikin gaibu ɗin, ba wanda ya sani. An gani? Amma dai tabbas za a tashi alƙiyama, za ta zo atiyatun, tashin alƙiyama ɗin mai zuwa ne. Za a tashi alƙiyama ɗin litujza kullu nafsin, domin kowace rai a saka mata bima ta sa'a, da abin da ta aikata. An gani? Ba komai ne sa ake jin tsoron alƙiyama ɗin ba, face iya abin da na aikata ne Allah zai caje ni akai. Wannan ɗana ne, nasa aikin daban nawa daban. Wannan babana ne, nasa aikin daban nawa daban. Kowace rai za a caje ta ne akan abin da ta aikata. In kana khairan fa khairan, in alkhairi ne za ta girbi sakamakon aikata alkhairi. Idan sharri ne, ita wannan ran za ta girbi sakamakon aikata sharri. An gani? Kakan ta gaba ko? Allah ta'ala ya ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, wanda bai imani da ita ba, ita alƙiyama, wata ba hawahu, ya bi son zuciyarsa, fatara da ya juya da baya ya ƙi karɓar saƙon Allah, to fala yasuddannaka anha, kar ka sake ya toshe ka gabarin yin imani da ita, kar ka sake shagaltar da kai gabarin tunani a kanta. Ina fata an gane. Jama'ar mutanen da muke rayuwa da su a wannan lokacin, idan ka dakata tasu za su mantar da kai labarin alƙiyama. Kun gani? Kuma wannan abin shine abin da Allah ya hana Annabi Musa a nan gurin ba. Da ka ce a ji tsoron Allah ai kaza ai kaza, sai ce da Allah mana da ba zancen lahira muke ba a nan ba. Kun gani? Ba zancen lahira muke ba. Mutane sun tsani ana zancen duniya, a zagi wanda aka ga dama, a tattauna akan abin da ake so, a soki burutsu, a shiga nan a fita nan. Wani mutum ya zo ya ce yanzu zancen lahira yake so a yi, dan Allah wannan abu da kuke tattauna bai dace ba, yanzu kaza kaza yanzu kaza, shikenan za a tsani ka. Kun gani? To Allah ta'ala ya kiyaye mu. Allah ya ba mu ikon yi wa alkiyama tanadi. To idan jama'a mun duba a cikin karatun da muke yi, wannan ayar da muka karanta a nan gurin kamar jumla ce i'tiradiyya. Jumla i'tiradiyya. In aka ce jumla i'tiradiyya, ana zancen abu kaza tiryan tiryan, kuma a tsakiya a shigo da wani. Yanzu wannan labari muke akan Annabi Musa. Kun gani? Ƙarshen abin da muka ce umarni Allah yake bai Annabi Musa. An gani? Kawai sai aka zo aka ce inna sa'ata atiyatun akadu ukfiha litujza kullu nafsin bima tas'a wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarada. Duka wannan ba shi da muhalli a cikin kisra Annabi Musa. Kun gani? Yanzu kuma za mu koma kan labarin. Mu je.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Na'am.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Wai menene wannan a hannunka na dama ya kai annabin Allah Musa? Wannan tambaya Allah ta'ala ya tambayi Annabi Musa ba dan shi Allah bai san menene a hannunsa din ba. Amma wasu malaman tafsiri sai suka ce tambayar an masa ita ne kaman kai ne ka ga wani abu mai tsada a hannun wani mutum, shi bai san abun mai tsada ba ne. A'a, me wannan hannun kwa? Wai don ma ka san shin shi abin da ya riƙe din ya san muhimmancinsa, ya san amfaninsa ba ko bai sani ba, ko ba gani ba. Abinda ko ya faru kenan, Annabi Musa ya san wasu daga cikin amfaninnikan wannan sandan da yake hannunsa, amma fa sai yanzu ne za a sanar da shi wani amfanin na sandan. An gani? Don haka sai ba da amsa sai ce hiya asaya, sandana ne wannan, sandana ne wannan, abin da yake hannuna sandana ne. Da ya tsaya a iya nan fa ya iya ba da amsa iya tasa, iya abin da aka tambaye shi ya faɗa. Amma sai ya ƙara bayani shi ma don a ƙara masa bayani. Kun gane? Sai ya ce a tawakka'u alaiha, ina dogara da wannan sandanawa, mana a halin tafiya kenan. Kun gane? Sannan wa ahushu biha ala ganami, ina kaɗo wa dabobina abinci da wannan sanda ɗin. Mana yana yin amfani da sandan ya kaɗo ganye dabobinsa su ci. Kun ji? Shine ahushu biha ala ganami. Sannan waliya fiha ma'arib ukra, ina da waɗansu amfanin nikan ma waɗanda nake yi da wannan sandan. Kun gani? Sai aka ce yana daga cikin amfanin nikan da yake yi da sanda ɗin, idan ya yawo a cikin daji ya gaji, babu inuwa a kusa, in ya kafa sandan a ƙasa sai ta zame masa inuwa yanzu yanzu nan. Kun gani? Yanzu yanzu sai ta girma ta inuwa. Sannan kuma idan yana jin yunwa sai ta masa 'ya'yan irin bishiyar da yake so ya ci. In ya gama hutawa ya tsinki 'ya'yan bishiyar ya ci, ya gama abin da yake yi, da ya kama ta sai ya cire a masa ta zama sanda ya ci gaba da tafiya. Kun gani? Wannan yana cikin ma'arib ukura.
Cika ta yi, cika ta yi ba guri.
Cika ta yi. To yi kansa.
Kansa. Ai dole sai an cire, an goge wasu abubuwa.